Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 74. A wannan karan za mu tattauna game da sake shigar wasu jirage na Rasha cikin Nijar ɗauke da makamai da sojoji domin tallafawa gwamnatin sojan ƙasar. Kamar yadda gidan talabijin ɗin Nijar Télé Sahel ƙasar Nijar ya bayyana hakan cewa sojojin Rasha tawaga ta uku sun isa cikin ƙasar ɗauke da wato makamai da wasu sojoji masu horo waɗanda za su ba da horo na musamman ga sojojin ƙasar, waɗanda za su ba da horo na musamman ga sojojin ƙasar. Wannan shine abin da za mu tattauna a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Alaƙar jamhuriyar Nijar da ƙasar Rasha na ƙara ƙarfi tun bayan alaƙar soji da aka kulla, musamman bayan waya da aka yi tsakanin shugaba Putin da Janar Abdulrahman Tchiani, shugaban gwamnatin soji ta Nijar. Ƙasashen guda biyu sun ƙara ƙarfafar alaƙar su akan yarjejeniyar tsaro da alaƙar makamai tsakanin su. Hakan ce ta sa gwamnatin sojin Nijar ta ƙara samun ƙarfin gwiwa na sake fafutukar guntayen wato sojoji na Amurka da Faransa da ke cikin ƙasar su fice su bata waje. Sojojin Amurka kimanin 1,000 da ke zaune a sansanin sojin sama mai lamba 101 na ƙasar Nijar a cikin birnin Yamai sun ga wani abu da ba su yi zato zai faru ba, shine shigowar sojojin Rasha cikin ƙasar, inda tawagar sojojin Rasha ɗin suka kutsa cikin wato wannan sansani, sai dai ba su ƙarasa inda suke ba kamar da Lloyd Austin ya bayyana, wanda sun yi ikirari da cewa wato babu wani abu da ya faru na sharri tsakaninsu, ba su taɓa su, ba su taɓa makamansu ba, kamar da shi sakatare na harkokin wajen ƙasar Amurka ya ainihin wato ko zanta. Wannan batu ya ɗauki hankalin duniya kuma ya janyo cece-kuce. Wasu na ganin kamar wani abu ne zai iya faruwa a cikin ƙasar sakamakon wannan al'amari. Sai dai mun faɗi cewa da wahala da kamar wahala sojojin Rasha su afka na Amurka ko na Amurka su afkawa na Rasha, saboda magana ake ta diplomasiya, ba magana ake ta yaƙi ba. Sai dai abu na mara daɗi haka, abubuwa na cacan baka suna biyo baya, wanda ƙarshe dai dolen dole sojojin Amurka za su janye daga cikin wannan ƙasar. Dalili shine ƙasar ita da kanta ita ce ta nemi sojojin Amurka su ɗaga su fice da ƙasar. Ba a wata ƙasa tilas a ce dole sai an yi alaƙa da ita ta tsaro ko akasin haka bayan ta ce ba ta so. Dalili na biyu, ƙasar ba ta ƙarƙashin ikon ƙasashen Turawan Yamma a yanzu, domin tuni ta ɓalle daga ƙarƙashin Faransa, ba dimokuraɗiyya take ba, tana mulkin soji ne, wanda mulkin soji shi ya fi kusa da shugabancin Putin. Shi yasa alaƙarsa da Rasha ta fi ƙarfi a yanzu saboda alaƙarsa da sauran ƙasashe da suke ƙarƙashin ikon mulkin demokuraɗiyya. Yarjejeniyar da suka ƙulla tsakaninsu yana nuni da cewa taɓa su kamar taɓa Rasha ne, yayin da alaƙarsu da Mali, Burkina Faso shi ma taɓa Nijar kamar taɓa su ne. Babu abin da ya rage wa Amurka irin wannan lokacin sama da ƙarshe dai ta janye sojojinta daga cikin ƙasar. To tawaga ta sojojin Rasha na ta ƙara kutsawa cikin ƙasar, inda daga jiya zuwa yau dai rahotanni suka fara yawo cewa tawaga ta uku, bayan da gidan talabijin ɗin Nijar ya sanar cewa tawaga ta uku ta jiragen taimako na Rasha makare da makamai da wani ƙarin sojoji bayan waɗancan guda 100 da suka shiga sun sauka a cikin ƙasar. Wasu na ganin cewa wannan duka barazana ce ga ainihin wato ko ƙasar Amurka, tare da lakutan mata hanci da cewa ta yi gaggawar janye sojojinta, domin kuwa babu abin da zai hana ci gaba da alaƙa tsakanin Rasha da Nijar. Ka kutsawa sojojin Rasha cikin Nijar da jirage ɗauke da makamai daga ciki har da na'urori na tsaron sama wanda Rasha ɗin ta aika Nijar ya ƙara canja fasali na salon rikicin juyin mulkin Nijar. Dole hankalin duniya zai karkata cewa kamar yadda shigar sojojin Rasha ɗin ya ɗeba tsammanin Turawan Yamma na su yaƙi Nijar, domin kuwa yaƙarta kamar yaƙar Rasha ne, domin kuwa ta da wannan ne ake ganin shikenan Nijar ta riga ta gama ɗarewa kan turba irin ta Mali, Burkina Faso, babu yanda za a yi da su domin taɓa su kamar taɓa Rasha ne. Ba abin da ya wuce sama da yin wato kiran su ta ƙarƙashin ƙasa da yin wasu shirye-shirye na zagon ƙasa waɗanda za su bayi ga yin zaɓe, ko dai da yardar su ko kuma da ta hanyar wani makirci za a iya ƙulla musu, ƙarshe zai bayi ga a so a ce a yi zaɓe a dawo da dimokuraɗiyya. Amma amfani da ƙarfin soji, ba shakka wannan mai nisa ne ƙwarai da gaske, abu ne mai kamar wahala. Sai dai ƙasashen suna da shirin yin zaɓe, shin suna da wani shiri na su miƙa mulki ga fararen hula? Zuwa yanzu ba su da wannan shirin. Sun ce ba za su miƙa mulki ba har sai sun daidaita komai, har sai sun dawo da ƙasa kan asalin yadda take a baya, sun yi maganin maciya amana, sun daƙile dukkan abubuwan da aka yi na badakala a cikin ƙasar, wanda ake ganin kamar Faransa ta yi amfani da yaran na demokuraɗiyya ne wajen yashe tattalin arzikin ƙasar Nijar ɗin. Rahotanni na cewa wasu jami'ai daga Najeriya na gargaɗar shugaba Bola Ahmed Tinubu da kada ya kuskure ya amsa kiran da Amurka da Faransa suka yi na ba su damar su gina sansanin soji a cikin Najeriya bayan fafutukarsu da aka yi daga cikin jamhuriyar Nijar. Daga bisani wasu rahotanni sun bayyana cewa gwamnatin tarayya bata karɓi wancan kira ba, bata amince da a gina wato sansanin sojin Amurka a iyakar Najeriya da Nijar ba. Wataƙila hakan baya rasa munasaba da wato Najeriya a halin da ake ciki a yanzu tana ta neman ya za a yi ma ita kanta ƙungiyar ECOWAS ya za a yi ta da alaƙa mai kyau tsakaninta da gwamnatin sojin Nijar, ko da kuwa ba alaƙa ce irin wacce suka saba a baya ba saboda nasu maslahohin. Gina sansanin soja a Najeriya da Nijar zai gurgunta waccan alaƙa, kuma ƙasashen Sahel waɗanda suke ƙarƙashin ECOWAS za su ƙara samun gurguntaka ta dalilin haka. Alaƙar su za ta iya ƙara ɗaukar zafi, za ta iya tsamari, zaman doya da manja zai iya ƙaruwa tsakaninsu. Hakan kuma yana iya zama barazana ma ta fuskar tsaro tsakanin ƙasashen Afirka, domin idan Rasha ta kutsa Nijar kuma nan ga Amurka da Faransa sun yi sansani a iyakar Najeriya da Nijar, ko bai yana iya kasancewa. Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu cike muku kai tsaye da jawabin Sheikh Kabiru Haruna Gombe inda yake tsokaci game da irin gudunmawa da tagomashin da Nijar ta wa al'ummar Najeriya.
Nijar ce kawai ta turo sojojinta suka taimaki musulman arewa. Aka zo aka yi mitin tsakanin sojojin Najeriya da na Nijar ya za a yi. Sojan da ya fara ba da shawarar ya za a yi sojan Nijar ne. Wani sojan Nijar ya ce ga dabara. To abin da suke yi mana kenan, sai su lallabo Nijar su ce to ku 'yan Najeriya waɗannan ai kun ga rashin kunya suka yi mana, kuma ba sa jin magana. Dama ai ba ku yi kama da su ba, ko Hausa ku kuka lura dai dukan ku Hausawa ne, amma ba iri ɗaya bace. Fulatancin na kuma akwai ɗan bambancin lahaja, kuma ku lura akwai baƙaƙe da yawa a cikin ku su cikin ku. To sai kuka bari sai aka murƙushe Nijar, gobe sai su fada Burkina, in suka murƙushe ta jibi sai a fada ina, daga nan sai a iso kan Najeriya. Wa zai taimake mu? Lokacin da aka yi yaƙin basasa a Najeriya tsakanin 'yan arewa da inyamurai, musulman Najeriya da arna, suwa suka taimaki musulman Najeriya? Ba ku an samu ba. Suwa suka taimaki 'yan arewa? Nijar. Duk ƙasashen da na Afirka, Faransa ta ce su taimaki inyamurai, ita ta buga musu kuɗi a murƙushe mu, a kashe mu 'yan arewa musulmai. 'Yan Nijar aka ce ku ba da gudunmawa, suka ce wallahi musulunci za mu taimaka, ba mai raba mu da musulmai 'yan uwanmu. Suka buga suka buga mutanen Nijar, kuɗin nan iyayenku, suka ce ba wanda ya isa, musulunci za su taimaka. Nijar ce kawai ta turo sojojinta suka taimaki musulman arewa. Lokacin da aka je za a shiga su Enugu da sauransu, sun dasa nakiyoyi a cikin daji, da sojojin Najeriya sun je sun taka nakiya, nakiya sai ta rinka fashewa, sojoji su ta mutuwa. Aka zo aka yi mitin tsakanin sojojin Najeriya da na Nijar ya za a yi. Sojan da ya fara ba da shawarar ya za a yi sojan Nijar ne. Wani sojan Nijar ya ce ga dabara, mu nemi shanu da dabbobi mu kora su gaba, su tattaka nakiyoyin, nakiya sau ɗaya take tashi, daga nan an gama, duk shanun su mutu, mu kuma da AK-47 sai mu wuce mu musu 1 bullet 7 die. Nan take aka karɓi shawarar, aka tara shanu daga arewacin Najeriya, babu shanu da yawa ba su isa ba. Mutanen Nijar kuna kiwon shanu da tumaki da awaki, haka aka rinka lodar shanu daga nan Nijar, tirela tirela ana kaiwa, aka tura su, bama bamai suka tashi da su, nakiyoyi suka kare, sojoji suka shiga suka clearing aka. To wannan mutumin ne kuma yanzu ya sake zagayewa ya ce yan Najeriya kun ga ku babu ruwanku, mu da ku lahiya kalau, dididididididi, shi wannan ku bari mu karasa shi, in mun karasa shi. Ƙarya kake munafikin Allah, ka karasa su kanmu zaka dawo. Kenan menene zai iya cece mu? Ba abin da zai cece mu sai yan uwan ta addinin musulunci. Idan kafirai za su haɗa kai, dan me musulmai ba za mu haɗa kai ba? Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض.
Lokaci.
إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Ala rama wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa yu'minuna Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله.
Kai mu aljanna.
أولئك سيرحمهم الله.
Ala rama.
Innamal mu'minuna ikwatun fa aslihu bayna akhawaykum.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Na'am.
واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la tahasadu wa la tabagadu wa la tanajashu wa la tadabaru wa la taqada'u wa kunu ibadallahi ikhwana. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يحقره ولا يخذله، إن جاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai yi mutanen Afirka su yi aiki da wa'azi?
لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kai ku dakata, ba tashi akai ba, wa'azi bai kare ba. Ku dakata, ba tashi ba, wa'azi bai kare ba. Za a ci gaba da wa'azi in Allah madaukin sarki ya yarda, hatta madala alfajar, kowa ya samu wuri ya zauna. Wa'azi bai kare ba, ba tashi ba. Ya ku musulman Afirka, kun yarda daga yau mun zama musulmi dan uwan musulmi? Kun yarda mun zama uwa ɗaya uba ɗaya? Kun yarda mun zama tsintsiya madaurin ki ɗaya? Kun yarda daga yau ba a ƙara taba wani, saura su sa ido? Kun yarda duk wanda ya tsokani wannan ya tsokane mu duka, wanda ya taba wannan ya taba mu duka, wanda ya dunguri wannan ya dungure mu duka, wanda ya zunguri wancan ya zungure mu duka, wanda ya kashe wannan ai kuli kulin rakiya gaba ɗaya, wanda ya amince ya daga hannu ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ana nan ma kitabuhu misi.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس
fasil mutanafisun. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga mai son ilmu laluba, ka kama tashar mu dan gaba.